Kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littattafan Hausa a nan tasha mai albarka MI3 TV. Yau za mu fara karanta muku littafin Sharrin Kishiya kamar yadda muka yi muku alkawari.
Mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, ‘yan Yobe na da Nafisa, jihar
Yayin da garin Allah ya waye, kowa a garin Mashiɗi yana ƙoƙari ya ga wadda za a iya ce a zo a gani. Sale da Sani sun kasance 'yan uwan juna ne, wadda sun zo garin ne lokacin da garin yana gida uku. Idan baki ya zo garin, ana yanka mishi fili ya gina gida sannan kuma a bashi wurin noma. Kowane rana Sale da Sani suna yin komai nasu tare har sun zo suka yi aure, wadda Sale ya auri mata biyu, ƙaninsa Sani ya auri mace ɗaya. Sana'arsu kiwo da noma, inda a garin ba a tura yara zuwa makaranta. Ana koya musu sana'ar noma da kiwo, amma shi Sani ya bambanta da sauran, rayuwar shi kamar na ɗan boko. Lokacin damina tana ƙoƙarin zuwa sai Sale da Sani suna ƙoƙarin sharan gona, ba wadda ya kai su noma a garin, kuma gashi ba su da fili isasshe. Yayin da garin Allah ya fara haske, mutane suna fitowa daga gidajensu suna zuwa wuraren aikinsu, inda wasu suna zuwa gona, wasu suna zuwa kasuwancinsu. Sale da Sani sun kama hanyar zuwa gona tare kamar yadda suka saba, kowa da fatanyansa a hannunsa. Suna tafiya suna kallo yanayin garin. Kamar yadda nake gani, wannan damina za a yi ƙarancin abinci, domin wannan damina sai a hankali. Ya kamata da mun gama shuki, amma duba yanzu ne za mu je mu yi sharan gona. Hakan nan ma mu ne farko, ya waɗanda suka makara za su yi?
Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na duba. Ha! Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba tana
Sale ya ce damina kam sai a hankali. Tun watan da ya wuce na aje iri ina zaman jira yaushe ruwa zai zo, sai Allah da ikonsa ya sauko mana da ruwa jiya, ba wadda ya samani za a samu ruwa. Amma ji nake kamar bara a yi ƙarancin abinci ba, domin akwai wata daminan da aka yi haka kuma an samu abinci. Sani ya ce ka yi gaskiya, ba a cire samani daga wurin Allah. Idan ba a samu ruwa da wuri ba, sai Allah da ikonsa ya ba mu abinci wadda ba a yi samani ba. Sun fito daga gida da wuri, amma sai da rana ya fito da wuri, wadda har Sale ya nema abin da ya rufe kansa da shi. Ya ce yau kan da wuri za mu koma gida, duba yadda rana ya fito, kuma ba mu jima da fitowa daga gida ba. Ni kan ma na fita daga gida ban ci komai ba, kaga dole zan koma gida da wuri kenan. Sale mai mata biyu yana da yara da dama, baya jin daɗin yadda yaransa suke. Suna kusa da gona sai ya ce gashi ma gonan ba datti. Da wuri zan koma gida, na bar matata tana yin abinci. Idan muka koma za mu ci tare ai. Sale ya yi dariya ya ce ni ma ai na bar gida ana yin abinci. Suna isowa gonan sai suka fara aiki. Kamar al'ada ce a garin Mashiɗi, ba a jimawa a gona. Idan rana ta zo tsakiya sai a fara dawowa gida, domin a tsakiyar garin ana taruwa ana wasa kala-kala wadda maza da mata suna kallo.
da dimfil ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba. In dai akan ta ne na aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata.
Zainab wanda ta kasance 'yar gidan Sale, abin da take yi a gidan sai dai ta ci abinci ta fita yawonta. Su ne shugaban wurin shagalin, inda da safe za ta je ta zauna ƙarƙashin bishiyar inda ake shagalin tare da saurayinta. Mahaifiyarta Deluwa tana iya ƙoƙarinta ta gan ta shiga hanya amma ta kasa. Kusan haka duka yaran suke. Hakan ma akwai ɗanta wadda mai suna Zubairu da kuma Zulai duk haka suke. Kowane rana yadda yaranta suke yana daminta. Idan ta ga yadda yaran kishiyanta suke, abun sai ya bata haushi. Komai Sabira za ta yi yaranta ne za su yi, kuma yaranta ne Auwal da Nafisa. Yaran suna taya mahaifinsu a gona sannan kuma za su zo gida su yi shara, su yi abinci, mahaifiyarsu tana zaune. Yaran Deluwa suna dinga zolayan yaran Sabira cewa su 'yan wahala, ba abin da baba zai muku amma sai aikin shi kullum kuke yi. Duba idan za ku tafi gona mu sai mu tafi neman kuɗinmu.
Nafisa da Awal kuma suka samu mahaifiyarsu suka faɗa mata abin da yaran kishiyanta suke faɗa a kansu. Sai ta ba su shawara su dinga taya mahaifinsu. Yayin da Sabira, wanda ta kasance amarya ce a wurin Sale, tana ƙoƙarin kammala yin abinci. Sai Deluwa ta samu wurin zama tana kallonta tana tunani cewa me zan yi mata wadda mai gidanmu zai sane ta. Lokacin da Sabira tana raba abinci sai Deluwa ta shiga ɗakinta ta ɗauko magani a hannunta ta zauna, yayin da Sabira ta shiga ɗaki domin ta aje ma yaranta abincinsu. Deluwa ta yi sauri ta je ta buɗe abincin mai gidansu ta sa maganin a ciki da sauri sai ta je ta zauna.
Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta. Ta zama jijiyar zuciyata, na rasa ta sai makabarta. In har na fi sanan aure ta, na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba.
Daidai lokacin ne kawar Sabira, Badariya, tana ƙofar gida tana ƙoƙarin yin sallama. Deluwa kuma tana ƙoƙarin sa maganin abincin, amma Deluwa bata ganta ba. Ko da yake Badariya bata san me ta sa abincin ba. Ta yi sallama, Deluwa ta firgita sannan ta amsa. Sanda zuwa, yauwa, ina kwana? Lafiya lau, suka gaisa. Badariya ta shiga ɗakin Sabira inda Deluwa tana kokonto ko shin ta ganta lokacin da take sa maganin abincin. Ta kasa saye ta kasa zaune. Sabira kuma tana ƙoƙarin fita daga ɗakin sai suka haɗu da kawarta tana ƙoƙarin yin sallama. Kawa, sanda zuwa, cike da farin ciki, yanzu nake kammala abinci. Daidai kenan, kin iya noma. Na iya noma sosai ma. Suka samu zama sannan ta ajiye musu abincin suka fara ci. Ya yaranki? Ta ce suna gona suna taya mahaifinsu. Ya yi kyau, kin yi sa'a. Duba yadda yaranki za su je gona sannan su dawo gida su yi aiki. Awal ni kan yana burge ni domin ba dukan ɗa namiji ne zai yi aiki a gida kamar nasa ba. Suna ƙoƙari sosai, kullum ina ba su shawara kan yadda za su gudanar da rayuwarsu. Ba ki gani kuma ana ta yabonsu ba? Deluwa kuma abin yana ba ta haushi ganin yadda ana yabon yaran Sabira. Hakan ma mai gidansu yana yabon yaran amaryar. Kowane rana idan ta zauna tunaninta ya za ta yi, me za ta yi? Yayin da Badariya za ta tafi, Sabira ta raka ta zuwa ƙofar gida. Kawa, lokacin da ina sallama a ƙofar gidanku na hango kishiyarki tana buɗe miki abinci. Sabira ta ce wataƙila tana neman garwashi ne.
Murmushin ta ba don yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, ba ta damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa ta.
Haka ne, gashi ma na manta. Dama na zo ne in gaya miki gobe zan zo in fara karɓa adashi. Ta ce to sai kin zo. Sabira ta koma cikin gida, kishiyarta tana kallonta. Ita kuma ko ta kula ta. Ta zauna tana tunani shin me take nema a bakin murhu tunda yau ni ne da girki? Ta tashi ta duba abincin mai gidansu ba ta ga komai ba. Kamar yadda dai Zainab ta saba kowace rana tana zuwa wurin wasar domin ita ce tana share wurin tare da saurayinta wadda mashayin wiwi ne. Yayin da rana ta fara zafi, mutane sun fara zuwa daga gona domin su zo su ga wasa. Zainab da saurayinta bayan da sun kammala sharan sun zauna suna hiransu. Yaushe za ka zo gidanmu mu dinga hira kamar yadda kowane saurayi yana zuwa ƙofar gidan budurwansa suna hira? Ado ya kalle ta, yanda halin mahaifinki yake shine kike ce in je ƙofar gidanku? Haka yake faɗa a zuciyar shi. Masoyiyata, ai ke za ki faɗa min yaushe mahaifinki baya gida sai in zo. Ta ce ba abin da zai faru ma domin mahaifiyata tana gida kuma ko gona ba ta zuwa, ni ma ba na zuwa. Sai kishiyar mahaifiyata yaranta ne suna zuwa gona domin su 'yan wahala ne. Ya ce ba damuwa. Ta tashi ta miƙe sai ta ce mu je gidanmu domin na manta wani abu kuma idan mahaifiyata ta san inda na aje zan rasa abin. Me kika manta? Ya tambaya. Abin da ka ban jiya. Ado ya miƙe saye cike da mamaki. Ya ce tashin hankali, abun nan idan mahaifinki ta gani za ta ɗauka kuma akwai damuwa. Yayin da rana ta yi zafi sosai, Sani ya sami yayansa Sale a gonansa, ya kamata mu tafi gida. Akwai rana kuma gashi ba mu ci komai ba. Sai suka tashi suka fara tafiya. Suna hira suna tafiya.
Ba zan yi kuka ba, dole kun ga aiman murna. Na samu mai cikakken suna, ranar ba zai yi na barci ba domin na cika burina. Tunaninta nake kowa da saƙon har ciki.
Lokacin da Zainab ta iso gida, ta shiga gida ba sallama, ta wuce mahaifiyarta yayin da Ado yana jiranta a ƙofar gida. Ta shiga ɗaki ta duba bata gani ba. Mama, ina abin da na ajiye a ƙarƙashin gado? Ta tambaya mahaifiyarta. Sai ki tambaye ni? Sanda zaki ajiye kin nema shawara ta ne? Ta ɗaura fiska tana jefan hannunta ko ta ina, tana buga kafafuwanta a ƙasa ta yi sawa. Ta ce, wai me ke damunku ne? Hasada ne ko me? Yanzu ina lokaci na ne, dole in yi abin da nake so. Ku naku ya wuce, sai hasada kuke mana? Don Allah ina kika ajiye abuna? Deluwa ta kalle ta sama da ƙasa, kallon mahaukaciya take mata, ta ce eh, ina miki hasada, ki zo ki dake ni. Cikin haushi Zainab ta tashi ta ce, wallahi duk abin da na yi a cikin ɗakin nan ba ruwana, domin ku kuka ja. Ta tashi ta shiga ɗakin, Deluwan kuma tana kallonta. Hakan nan Sabira tana zaune a kofan ɗakinta, bata ce komai ba, ko ma kallon su ba ta yi. Abin yana konawa rai ma Deluwa. Yadda Sabira tana kallon su sai ta tashi ta shiga ɗaki. Zainab ta fara fitar da kayayyakin ɗakin tsakiyar gida. Yayin da Sale ya isa gida sai ya hango wani a ƙofar gidansa yana layi kamar wadda ya sha giya ya bugu. Kai, me kake nema a nan? Ya tambaye shi. Ganin yadda Ado yake bai iya ce komai ba, sai yana tafiya yana faɗiwa. Sale ya saya yana kallon abin mamaki. Awal da Nafisa wadda sun kasance yaran Sabira suka zo daga gona da itace a kansu suka durkusa, ina yini baba? Suka kashe da mahaifinsu. Lafiya kun samu zuwa? Suka ce eh, to bismillah ku shiga. Awal da Nafisa suka shiga. Allah ya yi muku albarka, ya yi musu addu'a.
Mafarki na, domin da zuciya nake son ta, zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa. Waɗansu ko suna kokawa, na ga waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da
Suka yi sallama kamin suka shiga gida. Mahaifiyarsu ta amsa, sannunku da zuwa. Suka ce yauwa. Ta sauka musu itacen, Allah ya muku albarka. Yayin da Zainab suna rigima da mahaifiyarta, Awwal da Nafisa suka durkusa a gaban kishiyar mahaifiyarsu, ina yini? Lafiya, cikin sauri ta amsa kamar koransu take. Sale yana shigowa gida ya hango yadda Deluwa tana karɓan gaisuwan Awwal da Nafisa. Baki da hankali ne, ana gaishe ki kina amsawa kamar kina koransu? Ko so kike su zama kamar yaranki? Deluwa bata ce komai ba. Zainab ta fita daga ɗaki ta ce, in kin so ki tattara kayanki, in kin so ki bar su haka, kin yi sa'a ma na samu abuna wallahi. Ta fara tafiya irin na gayu, wandonta as down. Me wannan? Mahaifinta ya tambaye ta. Ka bari kawai baba, zamani ne ya kawo haka. Kaga dole mu ci zamani tunda muna lokacin mu. Ai ku naku ya wuce.
Yaro tsawo yana dagewa, dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciya
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na biyu.
Sanayin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda duk yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damƙe Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuci santa ya mun rassa, da gaske ne nake ba wasa. Auren mu da ita na kosa, kalamin ta ba sa a gimsa, tana da lafazi ta.